Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta fice ya dakatar da ita. Wiya, ki wa Allah, idan zaki je school ki daina fita da gele. Ki dinga saka hijabi da safa da niƙabi. Yana gama faɗi ya tashi ya fice ya bar ta tsaye. Da kamar ta ce ba ta saka ba, sai kuma ta ji ta kasa. Don haka ta koma ta saka hijabi da niƙabi sannan ta fice. Hakika zaman nasu ya canja wanda san ba su jin daɗin hakan. Alhamdulillahi, yau bikin Mahabuba sauran sati 2 cif. Yau ne kuma za su dawo daga Dubai. Mahabuba ta sha gyara, ta ƙara haske akan wanda take da shi. Suwiya ba zama, yau ana nan gobe ana can. Madina kuwa ba ta iya komai don jikin nata yayi nauyi. Ranar Asabar ne ta kama ɗaurin aure, don haka ranar Juma'a ne za su yi dina, kamar da yadda aka yi a bikin Wiya da Usman. Ranar Alhamis kuma ranar Goggo ce, inda ta gayyato masu kiɗan ƙwarya. Rana fa ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ta kama Juma'a, yau ne kuma za su yi dina. Tun safe suke faman shirye-shirye, dama sun yi lallinsu tun jiya. Mahabuba amarya har ta fara kuka tunawa da iyayenta. Duk da su mama sun hana ta yin kewar hakan. Inda Goggo ta kasa ta tsare, ta ce wallahi muddin ta ga dangin uban Mahabuba a wajen bikin Mahabuba, sai ta sa hukuma wanda kalan kayansu, kalan zuciyarsu da fiskokinsu, wato police sun kama su, tunda su ba su gaji mutunci ba. Yarinya tun tana karama sun wulaƙanta ta, don haka suka a ransu ɗan uwansu Suleiman bai haihu ba har ya koma ga Allah. Da shike sun san halin Goggo, lokacin da ta je ɗaukan Mahabuba an yi badar, don haka babu wanda ya tako ya zo. Duk da a gefe ɗaya suna son zuwa ɗin. Goggo ta ce, ai wallahi ba su ga komai ba, sai sun fara ji ana yawo da Mahabuba a gidan rediyo, ta zama wani abu a rayuwa. A lokacin ne za ta sake zazzage musu kullum da ya tokare mata zuciya ya saka ta rama. Sosai Goggo ta dinga sauke buhun jaraba. Da yamma bayan ƙawaye an gama haɗuwa waje ɗaya, suna zaune a ɗakin Badawiya na da don ya fi girma. Masu makeup ne suka shigo su uku da Anti Halima. Nan Anti Halima ta nuna ɗayan ta ce, Dr. Muhsina, ga amarya Mahabuba ita zaki yi ma. Idan ya so sauran ƙawayen kuma sai ku zauna a muku. Aƙalla dai a ce ƙarfe 8 mun bar gidan nan muna hall. Don wallahi Najib bai saba ba, ƙarfe 11 ma ya isa a yi a tashi. Wiya ta yi dariya ta ce, in dai zai je ai magana ta ƙare anti. Haka kawai bikin mabu na guda a ce ba za mu shashe ba kamar yadda shashe a nawa ba? Tab, ai ba zai yiwu ba. Anti Halima ta ce, wai ke Badawiya me yasa har kwanan gobe baki da hankali ne kam? Wai yanzu sai ki rawa kina matan aure? Ai wallahi anti idan kika ji rawa ma ɗaya kenan. Anti Halima ta ce, daɗin abun ma Usman daidai yake da zamaninki. Mahabuba, je ki zauna lokacin na tafiya. Gyara zama Wiya ta yi sanin ta ce, wallahi kuwa anti daidai muke da zamanin junanmu. Shashu dai sai na shashe wallahi ko ana ha maza ha mata. Cap! Girgiza kai Anti Halima dai ta ce, Allah ya kyauta. Sannan ta fice saboda Mahabuba ta zauna an fara yi mata makeup ɗin. Awa 2 aka kwashe ana fente fuskan Mahabuba, nan kuwa ta fito cas da ita. Wiya ma sai ka ce yau ake bikinta. Kasancewarta babbar ƙawar amarya kuma babbar 'yar uwarta ta hannun daman amarya. Mahabuba ta sa wedding gown ɗinta purple, inda Wiya ta sanya pink. Sauran ƙawayen kuma suka sanya golden. Abin dai sai wanda ya gani. Ko kafin su gama kintsawansu har an yi sallan isha. Don haka masu sallah suka je suka yi. Suna idarwa Anti Halima da Anti Rafi'a suka shigo, suka sanar da su isowansu ango. Ba ɓata lokaci suka fice. Wajen shiga motoci ma ba a samu matsala ba. Na aka shige aka dunguma zuwa babban hotel ɗin da aka kama, wanda ya sha ado purple and white. Wiya ce a gaba kusa da Mahabuba. Najib ango sai murmushi yake yi. Idan ya kalli Mahabuba sai ya furta, alhamdulillah. Wani farin cikin sama sai gobe idan an ɗaura an kai masa amaryansa. Waƙar Ali Jita aka saka musu mai suna Amarya Shalele. Inda tun daga nan ƙawaye suka fara raka ango da amarya da rawa, yayin da Wiya ma ba a batta a baya ba.
Sun raka su har wajen zaman su, sannan Wiya ta fara dube-dube amma bata ga Usman ba. A fili ta furta, to yana ina? Bayan ya san dole za a neme sa tunda shine babban yaya. Ta ɗaga waya ta hau neman sa tare da komawa gefe saboda hayaniya. A lokacin da Wiya take kiran Usman, suna tare da Yusra a bakin gate ɗin hotel ɗin wanda isowansu kenan. Sabida naci irin na Yusra, wai sai ta zo wajen dina ɗin, duk da ta ce tana tsoron aljanun Wiya. Kuma Usman ya gaya mata cewa iyayensa sun ce ba zai ƙara aure ba, amma ta ce ita wallahi ba ta rabu da shi ba, kawai ya san yadda zai yi da ita. Yana ganin kiran Wiya, wacce ya rubuta mata suna Ulsa a namba ɗinta, ya hau tunanin kiran me take masa. Dan a iya saninsa, anya ta taɓa kiransa kuwa? Sai dai lokacin da ya aure ta a farko-farko, lokacin ta fara kamar ta yi hankali a cewansa. Shiru ya ɗanyi na wasu lokuta har wayan ta katse. Wiya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sake kira kafin ya ɗaga. Shiru ne ya biyo baya. Ita ce ta fara magana da cewa, kana ina ne ban ganka ba kuma ka san dole za a neme ka ko? Ina gate zan shigo yanzu. Yana gama faɗi ya ajiye wayar ta da kallon Yusra ya ce mata, mu shiga ko? Amma dai ina wannan yarinyan ba za ta mun komai ba. Idan ma za ta mun za ka kare ni ko? Fita Usman yayi a motan yana faɗin, ko ni ma babu yadda na iya da ita. Wani lokacin abun Badawiya tsoro yake bani. Kawai dai ki yanda zaki kar ta ganki fakat. Yayi gaba tana bin sa a baya, tana tafiya tana karairaya. Yana shiga kuwa ana cikiyarsa. Ya sha babbar riga bugaggiyan shadda sky blue. Yana zuwa ya karɓi speaker. Nan ya buɗe taron da addu'a. Wiya tana hangosa ta gaya mata kyau. A ranta ta ce, ashe dai wannan mugun kyakkyawa ne. Yau ni kuranan bikinmu ai ban gaya min wannan kyau ba. Ko da yake a lokacin ina cikin ƙuna ba na gane kyau da mara kyau. To ma ni ina ruwa da kyawunsa ne kyan ɗan maciji. Ta yi tsaki tare da cigaba da hidimanta. Usman na gamawa aka yi masa tafi. Sannan ya je suka sha hannu da ango Najib, inda MC ya daka musu tsiya ana zolayan su. Na ka fara abin da ya tara jama'a ba tare da ɓata lokaci ba tunda ba jimawa za a yi ba. Anti Halima ce ta kira Usman, wanda shi kuma sai baza ido yake yi ya ga ta ina zai ga Wiya. Fita suka yi shi da Anti Halima bakin gate ɗin domin su tarbo wasu ‘yan uwan mamu. Lokacin da Usman suka fita aka kira Wiya domin ta zo ta ba tarihin Mahabuba. Nan kuwa ta miƙe tana dariya, inda da yawa ido ya koma kanta. Cikin nitsuwa ta fara shararo bayani a nitse, har ta kammala ba da tarihin amarya Mahabuba. A taƙaice inda take cewa, ina taya broda Illona murnar samun mace kamar Mahabuba. Bayan da shakku a kanta, za ta masa biyayya, za ta bisa sau da ƙafa. Insha Allahu ba za a ji kansu ba. Sosai Wiya ta hau bayani, inda aka hau tafa mata bayan ta gama. Na ka fara kiran iyaye domin su zo su tofa albarkacin bakin su, domin su zo sanya wa yaran nasu albarka. Inda iyayen ango suka fara fitowa, kafin mama da mamu suka fito. Inda a ƙarshe Goggo ta zo ta ba da kala aka kashe taro da dariya. Taro ya yi kyau sosai sai dai son barka. Na ka sake kiran amarya da ango domin su fito fili. Nan guri ya kace mai da rawa. Inda ƙawayen amarya suka hau shashu ba a bar Wiya a baya ba. Usman ne ya shigo shi da Anti Halima tare da wasu baƙi. Tabbas ya hango ta amma bai yi tsammanin ita bace ba. Sai da ya ce, Anti Halima, wai ina Badawiya ne? Wulla ido Anti Halima ta fara yi. Can ta hango ta a tsakiyar ƙawaye. Gefe guda abokan ango ana rawa ana liƙi. Anti Halima ta ce, ka ganta can da pink ɗin kaya? Waro ido Usman yayi yana kallon Wiya. Take ya ji ya haɗe wani abu mai ɗaci mukut. Idonsa a rufe ya doshi wajen rawan. Yana zuwa ya ture waɗanda suke kusa da shi. Ya sanya hannu ya fisgo Wiya. A tsorace ta juyo domin ta ga waye fisgo ta. Nan ta yi arba da Usman. Fiskarsa kamar wanda ya kurɓi ruwan maɗaci. Janta ya hauyi tana turjewa har suka fita bakin gate ɗin. Kafin da ƙyar ta fisgi hannunta ta ce masa, me haka? Ke wace irin mahaukaciya ce? Sha sha sha, sakarya. Kin shiga cikin mutane ga maza sai rawa kike yi kina matan aure? Ko an gaya miki da da yanzu ɗaya ne? Dan Allah kalli kayan jikinki. Ya dace a ce kin fito a haka? Ko gele babu a jikinki? To ni ba sakare ba ne ba, ba sakaren namiji ba ne ba ne. Dan haka ki wuce yanzu nan mu tafi gida. Zaro ido Wiya ta yi tana kallon kayan jikinta, wanda ɗinkin an rufe samansa kamar gyale. Hannun rigan kuma dogo ne, wuyan rigan shi ma a rufe yake. Daga ƙasa kuma ya bazu sosai ya yi faɗi. To me aibin shiganta tunda ba shigan banza ta yi ba? Tana cikin wannan tunanin ne ta ji muryarsa yana faɗin, baki ji abin da nace miki ba ne ba? Ki wuce ki shiga mota mu tafi gida. To ai gani na yi ba tare da kai muka zo ba. Kuma ma me aibin shiga ta? Haka kawai kana nema ka takura min? To ma kai ina ruwanka da ni ne? Badawiya, kar ki ƙara ɓata min rai akan wanda kika yi. Fatin ya isa haka tunda an kusan tashi, ki wuce mu tafi. Ba za ki koma ciki da wannan kayan ba. Ki shige na ce. Ganin yadda yi maganan cikin kaushin murya, Ya sa Wiya fara turo baki kamar za ta yi kuka. Haka kawai ta kama ta bar wajen bikin Mahabuba ba tare da an tashi ba, wallahi ba zai yiwu ba. Motar ta buɗe tana matsan ƙwallon ƙarya. Usman na shiga motar, ta tattare riganta ta zunduma da gudu ta koma ciki. Shi ma fitowa ya bi ta ciki. Tunanin inda za ta je ta samo ceto take yi. Ta san idan ta je wajen mama aikin banza ne. Ko kawai ta je wajen Anti Halima. Idan ba haka ba, yan ta ga fuskan Usman zai iya saba ta a wuya ya kai ta gida. Ita kuma wallahi ba ta koma gida yanzu ba sai an tashi gaba ɗaya. Tana kan tunani ta hangi Goggo tana takawanta daidai. Nan Usman ya zo yana raba idanu inda zai hango ta. Da gudu ta yi wajen Goggo ta makale a bayan Goggo, Goggo ta ce, "Ya Rasulullahi mai dubun daraja. Rabi'atu, lafiya kuwa? Me ya koro ki?" Da yatsa ta nuna mata Usman, wanda ya hango su yana nufo su. To me ya faru? Goggo wai gida za mu tafi bayan fa ba a gama bikin ba. Gida kuma? Saboda me? Bata kai gaba wa Goggo amsa ba, Usman ya iso. Ya sa hannu zai ja ta. Goggo ta riƙe ta tana faɗin, "Oh Allah na, ni zuwayarta na ga ikon Allah, me sa a yi tuwo ko ba gari? Allah ya maida rana inuwa ya kai batacce ga hanya. Usmanu, me haka? Rashin kunya kirikiri a bainan jama'a?" Goggo me abin rashin kunya? Mata ta ce fa. To me ya faru da za a koma gida? Wiya wacce ta makale Goggo ta mata bayanin yadda suka yi da Usman. Goggo ta ce, "Ka ji banza shiryayye, kawai ka ce kar ta yi rawan mana, amma ba wai ka ce za ka maida ta gida ba, tunda dai bikin nan ba a gama shi ba. Sannan kuma wannan bikin ba bikin bare ba ne ba fa, bikin Mahabuba ce, ‘yar uwarta, ƙawarta." Nan Goggo ta fatattaki Usman, ta ce wallahi idan ya ɗauki Rabi'atu ba tare da an tashi ba za ta saba masa. Haba, sai ka ce shi ɗaya ne ya taɓa aure a duniya? Gefe Usman ya koma, zuciyarsa tana ta farfasa, wanda ya rasa dalilin haka. Wiya kuwa tashi ta yi ta koma cikin jama'a, amma kafin nan sai da Goggo ta ja mata kunne akan kar ta ƙara rawa. Bata ƙara ba kuwa. Duk da ana sakin kiɗa, za ta ji kafanta har motsi yake mata. Ƙarfe 11 daidai kuwa aka fara watsewa, yayin da su Wiya suka fara raba kyaututtuka. Duk inda Wiya ta yi, idon Usman yana kanta, don ya lura abokan Najib kansa yana rawa. Ai kuwa kamar ya sani, wani daga cikin abokan Najib bayan an fito. Lokacin su Wiya suna waje suna fama da jama'a domin a maida kowa gida. Sun kasa sun tsare ganin cewa an maida kowa gida. Don sun san idan sun tafi ba kowa za a maida ba. Don haka su Mahabuba da ango da sauran ƙawaye da ‘yan uwa sun yi gaba sai wa'inda kawai ba a kwashe ba. Usman na zaune a mota yana kallon Wiya. Wayarsa ce ta fara ringin. Yana dubawa ya ga Yusra. Tsaki ya ɗan ja don shi kan wallahi ya mamance da wata wai ita Yusra. Bai jin ɗaga waya don haka kawai sai ya kashe ta gaba ɗaya. Kamar daga sama ya hango ɗaya daga cikin abokan ango yana yi wa Wiya magana. Bai san me suke cewa ba. Duk yanda ya so ya yi kontrolin zuciyarsa abin ya gagara. A zuciya ya fito ya tunkare su. Shi kuwa abokin angon cewa Badawiya yayi yana son magana da ita. Ta ce masa ya yi haƙuri ita matan aure ce. Ya ce mata bai yadda ba. Ta ce ai zai yadda tun daga yanayin shiganta ya sha bambam da na sauran ƙawaye. Amma ya kasa ya tsare. Inda daga ƙarshe Wiya ta yi masa banza, ta ci gaba da saka mutane a mota. Shi kuwa bai fasa mata magiya ba akan ta saurare shi. Usman ne ya sa hannu ya janyo kafaɗansa tare da faɗin, "Malam, lafiya kuwa?" Da sauri Wiya ta juyo jin muryan Usman. "Wallahi ina son ta ne dan uwa. Ina mata magana amma ta ce min ita matan aure ce, ni kuma gaskiya ban yadda ba." Kawu! Usman ya ɗauke sa da mari. Zai kuma marinsa da sauri Wiya ta riƙe masa hannu tana faɗin, "Ya Usman, me haka? Akwai fa mutane a nan, don Allah ka bari. Kai kuma ka gani ko? Na ce maka ni matan aure ce. Maimakon ka ƙyale ni, sai ka ci gaba takurawa kanka. Gashi nan ka ja mijina ya mare ka a banza." Nan jama'a aka hau bashi rashin gaskiya. Tina ta gaya masa ita matan aure ce, kamata ya a ce ya rabu da ita. Haƙuri aka hau ba Usman. Ba ta da ya saurare su ba ya ja hannun Badawiya, ya saka ta a mota, ya ba ta wuta suka bar wajen. A hanya take ce masa, "Ya Usman, mutane fa ba su gama tafiya ba. Wai me yasa kake min haka ne kam? Sai wani gudawa kake kamar ka damu da ni. Ko duk salon ka takura min ne ka hana ni sukuni ne kam?" Ko kallonta Usman bai yi ba, bille ya bata amsa. Ta ɗauka can gidansu zai kai ta, sai ta ga yayi hanyar gidansa. "Ni kan bus ake ba zan je gida ba, ka kai ni gidanmu please." Tuƙinsa ya ci gaba da yi bai ko kalle ta ba. Guntun kuka ta fara yi har suka isa gida. Da gudu ta fita a motar, shi da kansa ya kulle gate ɗin ya tafi da ki ɗin. Duk da a yanzu dare ne, ba lalle ba ne ba a ce ta sake fita a wannan daren ba. Amma Badawiya ba ka gane gabanta bille bayanta. A waya ta gaya Mahabuba abin da ya faru. Mahabuba ta hau dariya ta ce, "Kawai ki yi haƙuri sai ku dawo gobe. Ƙarfe 11 ne gobe za a ɗaura auren." Da haka suka yi sallama. Bata bi ta kan Usman ba, kamar yadda shi ma bai bi ta kanta ba. Dama haka suke zaman su yanzu a gidan. Kowanne kamar shi ɗaya ke rayuwarsa a cikin gidan.
Da washe gari tun 7 ta gama abin da za ta yi. Ta shirya, ta je fita, ɗan Ladi ya ce mata, aiki ɗin yana hannun yallaɓai. Kallon kanta ta yi, wallahi da ba ta yi shirin biki ba, babu abin da zai hana ta ɗalewa ta kan katanga. Duk da akwai wayoyi, amma wallahi da sai ta haye. Komawa ta yi, ta je ta ƙwanƙwasa masa ƙofa ya fito. Turo baki ta yi ta ce, zan tafi gida, na je fita kuma an ce min kiɗin yana hannunka. Wallahi da ba dan na yi shirin biki ba, da na haye katanga, ba ni kiɗin. Waro ido Usman yayi yana kallon ta ya ce, ai da kin haye din tunda baki da hankali. Ki jira ni na shirya, za mu tafi tare. Je ki mun breakfast. Yau kuma? Ta tambaye sa a mamakince. Ko uhun bai ce mata ba, ya mai da ƙofar sa ya rufe. Tana kunkuni, ta je ta masa breakfast din mai sauƙi. Tana gamawa, ta ji gaba ɗaya kamshin girkin ya kama mata jikinta. Sai ta sake komawa ta sake yin wanka. Ta ɗauki wata dankararriyar lace ɗinta ta saka shi. Simple makeup ta yi ta kashe ɗauri. Ta duba agogo ta ga 9 ta yi. Miƙewa ta yi tana mita ta fito. A lokacin shi ma Usman ya fito yana karyawa. Sai ka ce haɗin baki, ta sa ashkolo ɗin lace, shi ma ya saka shadda ashkolo. Haɗe rai ya yi, sai da ya gama cin abincinsa kafin ya ce, wato don kin ga zan saka kaya ashkolo, shi ne yasa kika je kika canja ke ma kika sanya ashkolo domin mu yi anko ko? Kai awa da za a yi anko da kai, ba kai ka saka na maka girki ba? Miƙewa ya yi tsaye yana faɗin, to marar kunya, idan kin yi niyya sai ki tashi mu tafi. Ka jira ni bari in je in canja kaya. Ta faɗa tana shirin hawa sama. Usman ya ɗauki hulansa ya saka sannan ya ce, wallahi ba zan jira ki ba isasshiya tunda ni ba direban ki ba ne ba. Yana gama faɗi ya fice waje. Ita ma jakanta ta ɗauka ta bisa a baya tana magana ƙasa-ƙasa. A mota babu wanda ya ɗan uwansa magana har suka isa gida. A tare suka fito suka jera suna tako. ‘Yan uwa sai san barka suke, domin kuwa sun burge. Shiga suka yi ana gaisawa da ‘yan uwa da abokan arziki. Usman sama-sama ya gaisa da su, don Mo yana ta faman kiransa a waya za su je wajen ɗaurin aure. 11 daidai Najib ya kira Mahabuba yana faɗin, Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da ya faɗa kenan ya katse wayar. Nan su Wiya suka saka ihu suna tafa hannu, suna faɗin alhamdulillah. Daga falo kuwa gudan gwaggo yake tashi sai kuma ta fashe da kuka. Na ga hau tambayanta menene, ai wannan ba abun kuka ba ne ba. Sai ta yi mai isanta kafin ta share hawayenta ta ce, yau ina cikin tsananin farin ciki. Usmanu na ya yi aure inda ya auri Rabi'atu ‘yar albarka. Yau kuma Mahabuba ta ‘yar mutunci. Ko a yanzu na mutu, alhamdulillahi na ga auren jikokina. Wiya ce da Mahabuba suka rungumo ta baya suna hawaye suka ce a tare, insha Allahu goggonmu sai kin ga ‘ya'yanmu mu ma. Goggo ta ce, kai yaranku dai, ina son yara kam, jikoki daɗi gare su. Ke kan ma Rabi'atu ɗan cikin naki kin ƙi haifo sa ko me yasa? Ko dai jaraban Usmanu ne ya zubar da shi ne? Wiya jin goggo na shirin sake reshe ya saka ta barin wajen. Masha Allah an yi komai lafiya. Da misalin ƙarfe 5 an gama komai. An fito da amarya Mahabuba wacce za a kai ta gidan mijinta. Ita ma bata yi nisa da gida sosai ba. Ta sha kuka. Dama kowace mace da kuka ake fidda ta a gidan iyayenta. Gidan Mahabuba mai kyau da shi, flat masha Allah, kowa ya dinga yaba gidan. Sai dare su Wiya 'yan matan amarya za su tafi gida. Bayan sallan Isha, zaune suke a bakin gado ita da Wiya. Mahabuba wanda idan ta yi zaro-zaro ta ce, Wiya, yanzu haka za ku tattara ku tafi ku bar ni? Ka ji min yarinya, ni ya kuka min, ba tafiyan kuka yi kuka bar ni ba? Wayyo Allah na, Wiya, abun da zafi? Cikin rashin fahimta, Wiya ta ce mata, wani abun? Dan ita fa har ga Allah bata gane me Mahabuba take nufi ba. Mahabuba ta ce, Wiya bana son iskanci, don Allah ki faɗa min mana, idan da zafi na fara kuka tun daga yanzu. Ta faɗa ƙwalla na cika mata idanunta. Nan Wiya ta gane me take nufi. Ai kuwa ta hau ƙyalƙyala dariya ta ce, Au, kin ga fa ni kam na manta sharkaf. Yarinya, yau za ki gane Allah ɗaya ne. Yanda na gana Najib ɗin nan ya ƙagu mu watse. Ta kuma kwashewa da dariya. Nan ta gama tsorata Mahabuba. Sai ta gama Mahabuba ta hau kuka kafin ta ce, wallahi ƙarya nake miki, mabuɗi ta share hawayenki. Ni ma ban san da zafi ko babu ba. Kamar ya, Wiya za ta yi magana, Sa'ada ƙawar Mahabuba ta shigo tana faɗin, ango da abokansa sun zo. Miƙewa Wiya ta yi tana faɗin, ni kan ba zan tsaya ba, zan tafi. Ke ɗaya za ki tafi? Ai na zata ya Usman ne zai zo ɗaukan ki. Ni zan iya tafiya da kaina ba sai ya zo ɗauka ta ba. Tana gama faɗi sai ga wayanta yana ringin. Dubawa ta yi ta ga Usman, abin mamaki ya bata. Tana ɗagawa ya ce mata, fito mu tafi gida. Ya katse wayarsa. Dariya Mahabuba ta yi ta ce, wa ya ga Laila da Majnun irin wannan love haka? Wiya ta saka hannu ta rufe mata fuska da gelanta tana faɗin, kar ki fiye yawan surutu amarya sai da safe.
Sai na zo miki gashi gobe da safe. Kar ki sake fa ki yi magana sai an sayi baki. Barin tafi kafin ya Usman ya hau saman wuyana. Tana shirin fitowa sai ga ango da abokansa suna shigowa. Sai da safe Wiya ta yi wa Najib tare da masa addu'an Allah ya ba da zaman lafiya ya kaɗe fitina, ya amsa da amin yana faɗin. Na ga ya Usman a waje ai. Murmushi kawai ta yi ta fice. To Mahabuba da Najib sai dai mu ce Allah ya kawo ƙazantar ɗaki ba ta shara ba. Amin. A mota ta same shi ya haɗe rai, tana shiga ya ce mata, sai yanzu kika yi niyan fitowa? Sallama nake musu. Bai kuma yi mata magana ba, ya ja mota suka tafi gida. Yau dai kun gan shi da wuri ya taho, bashin na jiya ne, na biya, saboda jiya na sha magani bacci ya kwashe ni, ban farka akan lokaci ba sai a ƙurarren lokaci. Da na duba na ga lokaci ya ja kuma, kawai na ci gaba da bacci na. Na ce to in na tashi da safe in Allah ya yarda zan muku karatun in biya bashi kafin kuma na dare ya zo. Da fatan hakan yayi ba, yafi a ce dai an tsallake. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.